Kawai inda na ga aibin maganarsa, majalisa ya kamata su koma su je su kare abin da ita majalisar take so ko kuma zargin da suka yi majalisa din. Ba a titi za a barbaɗa wannan abin ba. A arewa yanzu rigima wani ɗan majalisa ko sanata ko waye shi a wannan karnin, a wannan lokacin ya ce rigima zai yi, wallahi ko yankinsa ba zai iya kai musu komi ba. Domin magana ce ake ta mutane masu ilimi, magana ake ta mutane masu daraja da kima. To amma yanzu sun tsinko kura, yanzu ne za a yi ta, za a yi ta ta wanye, yanzu ne kowa zai gwada fasaharsa. A 'yan bal na duniya kasa akwai waɗanda suke buga bal yau ake ji da su. To a siyasar Kano za a buga siyasar da ba a taɓa yin irin ta ba wallahi, sharfaɗi daga nan zuwa 2027.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Alal haƙiƙa, a matsayina na mai magana da yawun jam'iyyar APC, ita jam'iyyar ta yi tsinkaye ne akan wani interview da Sanata Abdulrahman Kawu ya yi akan abin da ya shafi majalisa. Dalla-dalla, ita jam'iyyar APC, kamar yadda ka sani, a majalisar dattijai ita ce take da abin da ake cewa majority da turanci, kamar wato ita tafi yawan rinjaye na wakilai. To kusan a kowane lokaci, tunda ita jam'iyyar APC ta ƙasa ce, kuma ni mai magana da yawunta ne a nan jihar Kano, abinda kuma ya ja hankalin ita jam'iyya ɗin ya sa aka ga ya zama wajibi mu mai da martani akan abin da ya faru shine shi Sanata Kawu ya yi hira ta wannan kafa, kuma ya yi magana mai yawa akan abin da ya shafi majalisa, ya kuma yi magana akan abin da ya shafi arewa. To abin da ita APC ta kalla, na farko Kawu opposition ne, wanda ake cewa kamar ɗan adawa ne, yana da jam'iyya ta NNPP wadda a cikinta ya ci zaɓe, kuma zuwa yanzu a cikinta yake. Na biyu, Abdul Ningi, mun kaddara dama shi ma ɗan adawa ne tunda daga jam'iyyar PDP ya fito, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka zauna da mai girma Atiku Abubakar a wancan lokaci har ya yi masa chief of staff. To idan mu muka kalli abubuwan da shi Abdulrahman, Sanata Abdulrahman Kawu ya bujuro da shi, musamman abin da yake magana akan cewa za a cutar da arewa, ita arewan suke karewa, kuma suna ƙoƙarin su ga cewa a duk wani wanda yake cikin wannan majalisa ta Senate ba wanda ya isa ya danne arewa. Wannan akwai kuskure a ciki. Idan za ka yi yaƙi na siyasa, idan kuma kana so ka nuna cewa kai jarumi ne a siyasance, to kada ka ɗauko abin da kai ka san wannan abun ba gaskiya ba ne. Na farko, ai an yi magana ne akan cewa an yi cushe, wanda shi Kawu ya zo dalla-dalla ya bayani cewa a'a, abin da suke magana an sa wasu kuɗaɗe tiriliyan 1 da wasu ɗigo, amma wannan kuɗaɗen da aka saka ai ba a sa guraren da za a yi ayyuka ba. Kukan nan na majalisa ne sun yi shi. Lokacin da suka yi kuka, Abdul Ningi ya miƙe tsaye a majalisa, duk duniya live a Najeriya kowa ya kalla, kuma an sa abin nan live sanda aka ce Abdul Ningi ya miƙe a majalisa, ya zo da hujjoji, ya kare wannan abin da yake faɗa, wanda zuwa yau ɗin nan majalisar dattijai ta bar ƙofar ta a buɗe da cewa abin da suka zo da shi na wannan kuka da aka yi, su zo su kare abin, kuma su zo da hujjoji, kuma su zo ana nan ana jira ita majalisar duk abin da suka zo da shi na ƙalubale, mai yiwa shugabannin suna da amsa akan wannan abin. Ba su je ba. To idan aka ɗauko wannan labarin yanzu ake so a yi amfani da shi a matsayin arewa, kenan ana so a yi wa jam'iyyar APC rauni ne.
Ana so a nuna wa jam'iyyar APC cewa 2023, domin duk wannan yaƙin da ake yi a yanzu, abinda na karanci Kawu yake magana kawai yaƙi ne na 2027, yaƙi ne na jam'iyyar PDP, yaƙi ne na yadda za a yi a ce 'yan arewa sun guji jam'iyyar APC, saboda ana maganar cewa ai an ma kasa kare arewar, ita kare arewar kullum kawai abin da ake mata shine yadda za a kassara ta. So su Kawu su ne 'yan kishi, su Kawu su ne 'yan kishin arewa. Kuma abin da ya sa mu da ba mai saurin mu mayarwa da Kawu martani akan wannan bayani ba, ita jam'iyyar APC sai ta tsinkaye da cewa Kawu kamar akwai tunani, wannan tunaninmu ne na jam'iyyar APC, cewa za su shigo cikin jam'iyyar APC, wanda kuma zai shiga cikin jam'iyya kuma yake da niyyar kila a tunaninsa ya zo a haɗu, ni sai nake ganin kamar ba zai wannan jam'iyyar rauni ba, ba zai fito da wasu abubuwa da kila na cikin gida ne wanda ya kamata a gidan za a kare abin da aka yi. Mai yiwa idan figa daga figa ba a iya fahimtarsa ba, kila shugabannin da suka yi bajet ɗin, musamman kafin kila ka tambaye ni Ali Safiyan, shine in ka ɗauko a majalisar nan ta tarayya, shi shugaban kasafin kuɗi na majalisar tarayya ɗan Kano ne, Injiniya Abubakar Bichi Abba kenan, ɗan Kano ne, ɗan APC ne, wanda ka sani dai yaro ne mai ilimi, matashi ne da ya je makaranta kuma ya san abin da yake yi, kuma ya iya tsayawa yana iya kare wannan abin da ya shafi kasafin kuɗi. Kaga ɗaya kenan. Idan ka ɗauko ɓangaren zartarwa, shine ministoci kenan, shi kansa ministan kasafin kuɗi ɗin mutumin arewa ne, tsohon gwamnan jihar Kebbi Bagudu kenan, shi ne fa minista na kasafin kuɗin nan. Idan ka je majalisar dattijai, shi kuma wanda yake kare ko kuma shugaban kasafin kuɗin Bayarbe ne. To nan kana da 'yan arewa guda biyu, kuma dukkaninsu masu kishin arewa ne, dukkaninsu masu ilimi ne, domin shi Bagudu ya yi aiki a bankuna har da Ingila, masani na lissafi, masu gaskiya ne, sun kare tsarin mulkin jam'iyyar APC, sun kuma kare majalisa, kuma sun kare abin da ake yi yau a wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu. To sai ka ɗauka waɗannan mutanen guda biyu kenan yanzu har waɗansu mutane za su fi ƙarfin su 'yan arewa, har a zo a yi abin da ba daidai ba, wadda har opposition, jam'iyya ta opposition, kuma jam'iyyar da take ita kaɗai cal a duniyar nan a Najeriya, jam'iyyar NNPP ita kaɗai ce a majalisa da Senate. To yanzu ka zo ka ce waɗannan mutanen ne za su yi wasarere, su zubar da ƙimar majalisa, su zubar da iliminsu, su zubar da matsayinsu da tunaninsu, su zubar da arewa, su zubar da jihar Kano da irin ɗimbin ayyuka na alheri da ake ganin ya kwararo arewa.
Amma a cikin kalaman da shi Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi, menene wanda kuke ganin cewa ya yi kuskure, tunda wataƙila har yanzu majalisar ba ta fito ta yi cikakken bayani akan waɗancan zarge-zarge da aka yi?
Kawai inda na ga aibin maganarsa, majalisa ya kamata su koma su je su kare abin da ita majalisar take so ko kuma zargin da suka yi majalisa din. Ba a titi za a barbaɗa wannan abin ba. Ai ita APC, Bola Ahmed Tinubu yanzu ya zo mulki 2021 ko da uku ya zo mulki. Ya zo mulkin nan yana da tenuwa ta shekara 4 in Allah ya kai mu. Mai yiwuwa daga wannan lokaci shekara ta 2027 zai dora don a ci gaba. To babu wani dalili ne ai da yanzu shi Kawu, kuma in ka kalli yadda yake magana, baya dariya, baya murmushi, babu wani annashuwa a cikin fuskar Kawu, kamar abin da yake faɗa kawai ai an yi an gama ne haka yake. Muna da 'yan arewa masu daraja, masu kima a majalisa, 'yan jam'iyyar APC. Muna da 'yan arewa tsofaffin gwamnoni, tsofaffin ministoci, wanda kuma sun yi majalisun a da. Ga irin su Indumi nan. Indumi an yi rigingimu da shi a majalisa akan abin da ba gaskiya ba. Duk abin da aka keto da shi a majalisa in babu gaskiya, wallahi Indumi sai ya miƙe tsaye, sai ya yi rigima, kuma sai ya yi magana, sai an ji muryarsa. To a wannan gabar in ka kalla, duk irin waɗannan mutanen da suke cikin tsarin, babu wanda ya fito Ya yi zargi, ya yi ihu, ya yi magana, sai 'yan hamayya guda biyu, ɗaya daga jam'iyyar PDP, ɗaya daga jam'iyyar NNPP, shine Abdulrahman Kawu. Shi kuma kalmomin da ya yi ya ja hankalinmu ne mu APC, tunda a jihar Kano ya yi, kuma da kafa ta Freedom Radio ya yi. Kuma sai muke kallon a yanzu idan ita jam'iyyar APC ta yi shiru bata ce ƙala ba, kenan an aiwatar da abin. Harkar su ce ta majalisa. Daɗin abin ni da na yi murna, Kawu ba yaron ɗan majalisa ba ne, Kawu tsohon ɗan majalisa ne, domin ya je majalisar tarayya. Kuma a baya Kawu, a yadda na san shi ɗan gwagwarmaya, lokacin a Goodluck Ebele Jonathan har katanga sun ɗane sun dira akan kare daraja da kima na abin da suke yi. To yanzu idan ka ɗauko wannan labarin cewa za a tauye arewa, za a danna arewa, wane ne zai danna arewa? Su waye za su kashe arewa?
Amma in dai ka tabbatar da cewa ɗan gwagwarmaya ne, ya san kulli a cikin majalisa, baka ganin cewa wataƙila sun san irin kullin da aka yi na wancan cushe da suke zargi?
Kallo nake amfani da fasaha da yake da shi, fasaha ta ilimin majalisa da ya je na tarayya da zaman da ya a majalisar tarayya, kuma ya riƙe mukamai ma a wannan lokaci, sai ya amfani da wannan fasahar. Wallahi a arewa yanzu rigima wani ɗan majalisa ko sanata ko waye shi a wannan karnin, a wannan lokacin ya ce rigima zai yi, wallahi ko yankinsa ba zai iya kai musu komi ba. Domin magana ce ake ta mutane masu ilimi, magana ake ta mutane masu daraja da kima, magana ake ta mutanen da suka daɗe sun yi mulki, kamar yadda na faɗa maka, na gwamnoni, sun yi mulki na sanatoci, sun yi zama ministoci a ƙasar nan. Su suka tattara suka yi majalisar tarayya. Idan 'yan kudu suna iya yin abin da za su kimanta kansu, ba za ka ji muryarsu ba. Me suke zama suke yi? Zauren shawara ne da su, haɗuwa suke su ba junansu shawara, su nema wa yankinsu abin arziki, ba sa hayaniya, ba sa faɗa, ba sa magana an yi cushe, ba wani abu. Su sukan iya samun wannan nasaran. To mu ne kawai 'yan wato majalisarmu ko sanatocinmu na nan arewa za su fito su fara yaƙi, suna nuna cewa duk abin da za a yi arewa, daga wannan abin da zai jefa shine Tinubu baya son arewa, daga wannan abin da za a ɗora shine
Cewa su sun kawo sabon tsari a arewacin Najeriya, an yi zaure na ƙungiyar sanatocin arewacin Najeriya, amma kuma wai suna zargin cewa ku 'yan jam'iyyar ku shugabannin wannan majalisa suna ƙoƙarin kunno musu wuta a ciki sai da suka raba kansu.
To ai mu suke so su kunna wutan, domin yanzu kalmomin da Kawu yayi, a APC yake so ya kunna wuta. Abinda sanata Ningi yayi, APC yake so ya kunna wuta. Wa yake wani magana ƙungiya? Inda kake maganan yan majalisu mutum 360, ai baka magana wata ƙungiya. Maganar ƙungiya kuma, duk inda ƙungiya take ƙoƙari take yi ta zauna ta fahimci kanta, ta fahimci me ya kamata za ta nemo wa yankinta, ta zauna ta fahimci menene matsalar. Ya da kana nufin da rigima za a nemo yankin arewa wani abu? Waɗannan mutanen da sun fi mu ilimi shekara da shekaru, mutanen da sun fi mu arziki shekara da shekaru, mutanen da sun wuce mu ta hanyoyin da baka zato, sun ci gaba, sun yi nisa, almajiransu ma za ka ga turanci suke yi, almajirai ba sa bara. Idan ka je, a ina ka ga Bayarbe almajiri? A ina ka ga Ibo almajiri? A ina kake ganin yan makiyalla? Mu ne a arewa. To in ka zo ka ce rigima za ka yi, fitina za ka yi, mutanen da suke so su yi rigima mutum nawa ne? Kawu ne kaɗai zai yi da shi da Abdul Ningi? Yan arewa masu wayau, yan arewa masu hikima, teburin shawara ake zama, sai a fahimci juna, sai a kawo yankin arewa wato ci gaba. Yau ba mu da wutar lantarki a arewa. Da ni ɗauka na yi sanatocin arewa da ƙungiyar zama za su yi da wanda kamar ma'aikatar wutar lantarki da kuma ita kanta kamfanin KEDCO na ƙasa, cewa menene dalilin da yasa arewacin Najeriya ba ma samun wuta ne? Me yasa jihar Kano da take da kamfanoni, muke da ma'aikatu, muke da guraren ci gaba, muke da ƙananan masana'antu, meye dalilin da yasa aka danna jihar Kano ba mu da wuta? Meye hujjar da yankin da Kawu Sumaila ya fito a yanzu yake sanata muke fama da talauci, muke fama da rashin takin zamani, muke fama da abubuwa daban-daban na ci gaban rayuwa? Ni ɗauka ne wannan za'i. Amma daga inda ka zo ka ce za ka rungumi dutsen dala, kai faɗa, kai rigima, to in ba sa'a kai ba ku fito maka zai a ƙafa ko kuma ya faɗo ma aka.
Ka yi wata magana.
Na'am.
Ka ce Kawu ma
Haka nake zato.
Menene ke faruwa? Wataƙila akwai wata a ƙasa ne ko kuwa?
Eh, mu abin da muka ɗauka, Kawu da shi da 'yan majalisu za su shigo cikin APC. Ai yana ɗaya daga cikin hujjojin da ya sa ko ita gwamnatin nan ta Kano kaga ba ma yawan adawa da ita. To amma yanzu sun tsinko kura, yanzu ne za a yi ta, za a yi ta ta wanye, yanzu ne kowa zai gwada fasaharsa. A 'yan bal na duniya kasa akwai waɗanda suke buga bal yau ake ji da su. To a siyasar Kano za a buga siyasar da ba a taɓa yin irin ta ba wallahi, Sharfaɗi, daga nan zuwa 2027. Bari ka ji. Na farko, kamar da na faɗa maka, muna zato. To amma style ɗin da suka fito da shi, za su yi APC, za su shiga APC ɗin, amma sai sun kori wasu. Kamar abin da yake faruwa a yau, duk mutumin da ya tashi a jihar Kano ya wayi gari da kalmar cewa wai an kori Dr. Abdullahi Umar Ganduje wai daga mazaɓar Dawakin Tofa, mazaɓarsa ta Ganduje. Wannan abun abun mamaki ne, kuma ni ban taɓa ganin ma zance da yake ba shi da kai, ba shi da gindi, bai da tushe irin wannan kalmomin da aka bujiro da shi ba. Aka ɗebo wasu tsirarin mutane suka je suka zauna, suka fitar da press, abin da ake cewa press conference, wai sun kori Ganduje, su takwas ba. Da muka zauna a matsayinmu na jam'iyya muka yi bincike kaf, sai muka gano jam'iyyar NNPP su ne suke ƙoƙari su yi amfani da wata dama a shigo da wani fitina, a yi amfani da mutanensu a nuna an kori Ganduje. Idan wannan wutar ta kama, daga ƙarshe presidency da masu faɗa a ji a jam'iyyar APC a ƙasa da duk wanda ya isa sai ya ce ai Ganduje yana da matsala, an ma kore shi daga jam'iyya, don haka ya tafi ya je ya kare kansa a irin waɗancan fitintunin, kamar yadda suka bujuro da wannan kwamitin wanda kila za ka yi min tambaya nan gaba. But da muka gano yau shugabannin Dawakin Tofa, wato mazaɓar Ganduje, sun yi press conference, sun miƙa takarda zuwa ga local government, local government ta karɓa, sun ƙaryata, sun ce ƙarya ne, ba a yi da su ba, ba kuma za a yi da su ba. Ko matsayin Ganduje a Najeriya ba wanda ya isa shakin nasa. Don haka a yau ɗin nan sun kori wannan magana, sun ƙaryata ta. Kuma ni ma ina ƙara wa dukkanin mai sauraro na a yau, kuma duk mai ji na idan ɗan jam'iyyar APC ne, ya ɗauki wannan kalma a matsayina na kakakin jam'iyyar APC, ƙarya ne. Mun gano, kuma yanzu kotu ma za mu je, domin wanda suka yi sojan gonan mun gane su, an identify nasu, an gane daga ina suke, an gano su suka sa su. Za mu tafi kotu saboda sun ɓata suna.
Kana nufin ka ce ba shugabanni ba ne suka majalisa na
Babu, ƙwarai da gaske ba shugabanni ba ne, waɗansu zaune gari banza ne kawai aka yi amfani da su, saboda ita wancan jam'iyya ta zama too desperate. Su yadda za su shiga APC sun ɗauka wai irin old style ɗin nan, abin da aka yi lokacin shekarun baya can, wai har yanzu shi suka ɗauko. Kuma ya za a yi amfani da waɗansu gaɓoɓi a nuna cewa kai a indicting na. Karka manta kwana-kwanan nan jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta ce ta kori Kwankwaso. Ya koru, ba kotu ya tafi ba. Mu me muka ce? Mun shiga maganan ma ina ruwanmu. Amma yanzu har murna suka dinga yi, suna sawa a cikin fejinsu, Aminci ya take da suna Rediyo Nasara ta ɗauko labarin, wane ne ya ɗauko labarin, an baza abu ya tafi jaridun ƙasar nan kaf, an tafi duk inda kasan sako da lungu wannan kalmar zai tafi, an kai shi. To ƙarya ne, ba wanda ya kori Ganduje, ba wanda ya isa ya kori Ganduje. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta Ganduje ce, jam'iyyar APC ta jihar Kano ta Ganduje ne, local government Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado na Ganduje ne. Muna tare da shi, kuma za mu je mu kai masa solidarity visit. Kuma ina so in gaya maka wannan, Sharfaɗi, kaga wallahi billahi lazi, idan kana so kaga crisis yanzu, tashin hankali na siyasa, to a ce za a taɓa Ganduje a cikin APC, domin muka yi wa kowaye, wallahi kowane ne, kulumbotan da ake a presidency da waɗannan mutanen da wanda suke yi, wallahi muna nan muna bibiya, ba za mu bari ba.
Ko da ko shugabanni
Kana ganin kamar matsala.
Akwai wallahi tallahi duk mutumin da ya ce zai taɓa Ganduje a Najeriya, ina so in gaya maka wannan, na faɗa maka da yawun APC, billahi allazi la ilaha illa ba za a zauna lafiya ba. Na farko, Ganduje shi ya ɗauki tallan Tinubu lokacin da ba mai yi. Kanan nan kaf gudun Tinubu ake. Duk wani wanda ka sani saboda Buhari yana mulki bai yadda ma ya rabu Tinubu ba. Ganduje ya kira shugabannin jam'iyya, ya kira shugabannin gwamnati, ya kira ƙananan hukumomi, ya kira 'yan jam'iyya, ya zauna ya ce ba wanda zai yi, ba wanda za a yi banda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ya kira mu mu masu magana da yawun jam'iyya wanda muke shiga midiya, duk ɗan social media, ya ce ga layinsa, ga abin da yake yi, in kana so ka zo ka bi shi. Muka zo muka bi Tinubu, muka yi masa aiki, ya ci zaɓe. Ba irin cin mutunci da cin kashi da su Kwankwasa da Kwankwasiya ba su yi wa Tinubu ba. Ba abin da ba su faɗa ma ba, duk muna nan da CD ɗin, muna da record ɗin cewa ba shi da lafiya, yana fitsari a kwance, yana fitsari a tsaye, yana kaza. Kuma sai yanzu mun gama Buhari, ba abin da ba su gaya mana ba. An yaƙe mu, an yaƙi Gawuna. Lokacin da muka ci zaɓen, yaƙan mu aka yi, aka ƙwace aka ba Abba. Abba bai ci zaɓe ba. Muna da ƙuri'un nan gasu, ƙuri'a 273,000 ƙuri'unmu ne da aka lalata. Muka ce ai declare inconclusive, aka ce no, saboda a lokacin wai mun kira Buhari wai abu na abu. Akwai element da ke gindin Buhari da suke yaƙan mu, sun yaƙe mu, kuma aka dinga kaiwa ana kawa daga NNPP, har da wasu mutanenmu na APC wanda suka ban mu kuma suke tare da su a NNPP yanzu, suka dinga kaiwa suna kawowa. Aka ziga presidency, aka ziga mutanen presidency suka yaƙe mu, aka ce kar ai declaring Kano inconclusive. Aka tabbatar da wannan mulki, aka miƙa musu. Muka ce ba mu yadda ba, muka tafi kotu. Duk duniya kowa ya shaida, ya ga abin da kotu ta yi akan Gawuna. Kotun farko ta ba mu, kotu ta biyu ta ba mu, har ana gobe Juma'a za a yanke hukunci, ba wanda ya isa ya gaya maka cewa hukuncin ba na Gawuna ba ne. Daga ƙarshe aka hana mu, aka ɗauki abin nan aka ba Abba. Sun yi propaganda, sun je gun shugabannin ƙasa, sun je gun manyan mutane, duk inda suka je za su je su sa kuka, su gaya wa duniya cewa sun ci zaɓe za a ƙwace.
Wai cewa suka yi kuna ba da sanarwa
Kai, akwai inda suka ce ma wallahi sai sun fito tsirara in ba a ba su mulkin Kano ba, kuma Kano ba za ta zauna lafiya ba. Amma yanzu mu an mana wannan na farko mun yi shiru, an mana na biyu mun yi shiru, wai kuma yanzu an shigo da wata fitina da ƙarya, wai za a dinga zugo mutane an koruwa ne. To muna kallon su, ai za mu ga ta inda za a yi.
wanda wasu ke cewa wai ruwa ne ake farawa a shugabancin
Wallahi Kwankwasa in zai yi APC, ka san Allah, wallahi idan Abba za su yi APC, ko su biyo ta kan Abdullahi Umar Ganduje, ko su biyo ta kan Abdullahi Abbas, shugabannin jam'iyya, ko su yi zaman su a cikin NNPP. Allah ya kai mu 2027 din. Ai magoya bayan mu suna nan intact, 'yan siyasar Kano suna nan intact, ba wanda yake jin tsoron wani.
Amma idan ba kwa tsoron nasu,
Duk wannan zage-zagen, Malam Ali, da ake mana, a zage mu, a ci mutunci, a faɗa mana waye, muna faɗa yaran da suka iya zage.
Amma duk wannan abubuwan da kuke faɗa, ita gwamnati ta kafa kwamiti na musamman za ta tuhumi Ganduje, kuma shirye-shirye ma ya yi nisa wajen gurfanar da shi don zargin da ake masa akwai wasu wato kadarori na gwamnati da ya cefanar da su, wasu ya cefanar da iyalansa ko ya mallaka kansa. Ba gani yana ɗaya daga cikin abubuwan da wataƙila zai ba ku tsoro, musamman ganin shekarar 2027?
Ai Malam Ali, wannan shi ya nuna maka a fili bita da kullun da ake so a yi, kuma ba abin da yake ba mu tsoro. Kuma gashi an fara yanzu a kawai zaka je wani yaro, wasu yara a je a sa soya da akin tafa sun kori Ganduje. Ai ta nan suka faru. Dan an yi wani kwamiti na maganar wai a saurari kwamishin na Ganduje ya sai da kadarori. In gaskiya ne, da Ganduje da Kwankwasa shekararsu 20 suna siyasa. Da Ganduje da Kwankwasa sun zauna sun yi gwamnan Kano shekara 8. Ganduje ya zama kwamishinan ƙananan hukumomi. Tun a lokacin muke kuka 'yan adawa, an zo an ɗebi kuɗin 5 km miliyan 75 biyar, me aka yi da su? An ɗebi kuɗin 'yan fansho, me aka yi da su? Sun ce akwai kwamiti ma na violence wai daga 2015 zuwa wani lokaci. Lokacin da aka zo aka naɗa, aka yi naɗin sarauta a Madobi, ka tuna an yi rigima, 'yan Madobi sun fito sun ce ba su yarda da wannan abun ba. Babu irin fitinar da ba a yi ba.
A ɗauko daga wannan lokacin mana. An yi campaign zuwa Gezawa, ƙauye guda aka tashe shi sai da aka ƙone shi. A ɗauko daga wannan lokacin mana. Idan Abba da gaske yake, Kano yake so ya gyara ya tsaftace ta, siyasa yake so a zo a yi ta ta zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ya ɗauko wannan abin daga 1999. In ya ga dama ma, tunda ba zai binciki gwamnatin Sardauna ba, tunda gwamnati ce mai tsafta, ya ba wa ƙananan hukumomi autonomy. Ni I was part of the local government a wannan lokaci, shugaban ƙaramar hukuma ne ni. An ba mu autonomy, ya ba mu kuɗaɗenmu na ƙananan hukumomi, mun yi wa mutane ayyukan da raya ƙasa, mun taimake su. In ba zai yi wannan ba, sai ya ɗauko da regime ɗin da Kwankwaso yi 1999 2003, sai ya tsallake daga 2003 ɗin zuwa 2011, tunda malam ne ya yi, to sai a ɗauko daga 2011 kuma zuwa 2015, sai ya binciki wannan da violence da yadda aka kashe kuɗaɗen gwamnati da kadarorin da aka mallaka a mutane. Domin ni na sani a jami'ansu a yanzu akwai waɗanda a gidajen gwamnatin da aka mallaka musu aka sayar musu suke. To sai ka gaya mun, me kake so ka ce? Kana so ne kawai ka ci mutuncin Ganduje saboda ya yi gwamna? Kuma kalmar da suke faɗa ai ba yau suka fara faɗanta ba. Sun ambaci Gwaggo ya fi so 1000, sun ambaci Abba ɗansa ya fi so 1000, sun ambaci Gandujan akan harkar dala, akan harkar waye, ya fi so 1000. Opportunity aka samu. Kuma ina so in gaya wa al'umma, wannan opportunity din wala ba mai kyau bace. Wannan commission din, wallahi tallahi, har gwadda Abba ya koma ya mai da hankali akan alƙawuran da suka yi wa al'ummar Kano na ruwan sha, harkar ilimi, zaman lafiya, ciyar da al'umma gaba, samun ci gaba, nasarori akan harkokin matasa da mata. Da wannan kalmar da zaka zo ka yi kwamishin, kotuna sun hana binciken Ganduje har sai sun gama bincike. Ka zo kana cewa ka yi kwamishin, kana so ka bincike shi. One, ka ta kotunan ne da ya je da aka kai. Two, Alhassan Ado Doguwa da Doguwa da ake cewa an dawo da violence kaza da kaza, har aka yi citing waɗannan guraren, kana so ka ce kotunan da suka yi shari'a akan Alasan da duk abin da aka yi, shi ma wannan ƙarya ne? Sannan daga ƙarshe za a sa kwamishin, kwamishin zai zo. Ka taɓa ganin mutumin da zai je gaban wani kwamiti ko na alƙali ko na wane ne da ake neman bincikensa, musamman abin da ake da gilli, ka ce ba za a same da laifi ba? So mu APC abin da muka ɗauka, Abba ya shirya siyasa, zaman lafiya ga su nan a tafin hannunsa, rashin zaman lafiyar siyasa ga su nan a tafin hannunsa. Suna da yara ƙanana wanda kalmar da nake yi yanzu, ka je ka bi comment ɗin anjima, za ga wanda zai ɗura min ashar, za ga wanda zai ci mutunci na, za ga wanda zai faɗi kalmomi. Mu mun ce wa yaranmu a irin wannan abubuwan da yake faruwa kada su aiwatar da wannan. To amma yanzu idan ka zage ni, zan zage ka. Idan ka ci mutunci na, zan ci mutuncinka. In ka faɗa min magana, zan gaya ma, domin siyasa muke yi. Ba wanda ya, nobody owns Kano. Kano is for the people of Kano State. Mu 'yan Kano ne, a cikin Kano muke, mun yi siyasa mai tsafta. Dan APC ba fitananne ba ne. Duk duniya, duk Kano, ga kwamishinan 'yan sanda nan, ga jami'an tsaro nan, ka tambaye su, babu inda ake da wani element na ɗan APC da yake ƙoƙarin ya tada fitina ko ya tada fitina. Amma ga record nan na abin da suka yi daga shari'a, daga wane ne, yau sun samu gwamnati ne suka yi shiru. To wanda yake da gidan gilas ma ya ce a wasan jifa. Da haka mu duk abin da za a yi akan Dr. Abdullahi Ganduje da wani kwamishin da wani waye, APC ta ɗauki wannan abin ta yi fatali da shi. Mun san magana ce kawai na bita da kulli, mun san magana ce da abin da za a fito da shi daga ƙarshe bita da kulli ce. Kuma daga ƙarshe za ka gani mu ba za mu yi shiru ba. Idan kwamishin ɗin ya gama aiki ma za mu je kotu. Kuma yanzu nan muna nan mun tsara, ko da kwamishin an ce daga 2015 ne to date, mu kuma za mu je kotu akan Kwankwaso daga lokacin da ya mulki 1999 zuwa 2003, 2015, kaga 2011 zuwa 2015, mu za mu je kotu. Mun shirya tsaf, za mu je kotu ta tunda su sun kafa kwamishin ne na bincike. To kotu muna son mu ma ta bincika ya kai da 5 kilometers, ya kai da wancan.
Duk muna nan, APC ta shirya, saboda abun ba so suke a yi siyasa na yadda ake ganin za a taimaki al'umma ba. A'a, wani gilli ne na Ganduje, sanda ya bar Gandujiya ko ya bar Kwankwasiya, ya goge duk logo ɗinsu, ya fita daga harkar, ya daina yi, ya cire jar hula, ya yi fatali da ita. Shikenan, har yanzu wannan bita da kullun ne ake bin sa. Ya za a yi mi maganin sa? Ya za a yi mi maganin 'ya'yansa? Ya za a yi mi kaza? Haba alaji. Sakona na ƙarshe shine ina so dukkanin masu mulki su gane cewa ɗan ƙanƙanin lokaci ne da su, takaitacce ƙaramin lokaci. Kafin ka rufe ido yanzu wannan gwamnatin ta jihar Kano, gobe ne May 29, dan watan gobe May 20, May za a yi May 29 shekara guda. Sannan kar ka manta February 25th aka yi zaɓe, an gama, yau har an ci shekara ɗaya da 'yan watanni da yin zaɓe. So idan ka zo in maganar zaɓe kake, saura shekara 3 ne da 'yan watanni, ko in ce maka saura shekara 2 ne da 'yan watanni su ya rage. Sannan in gwamnati kawai kake kallo a ce maka May 29, May 29, to yanzu saura wata shekara 3, shekara 3, shekara 1 kuke da shi. Duk kalmar da kuke faɗa, propaganda kuka yi, sun faɗa, an ji, an gani, amma yanzu mutumin Kano ya gani a ƙar bai gani ba. To abin da nake jan hankali, mu 'yan APC masu son zaman lafiya ne, ba ma son fitina, ba ma son tashin hankali. Amma fa wannan karan ana ƙoƙarin a kai jam'iyyar bango, ana ƙoƙarin a yi abin da ba daidai ba. Muna kira ga jami'an tsaro su sani duk wani abin da zai je ya zo ba mu ba ne, ba kuma laifinmu ba ne. Mun yi iya abin da za a yi, mun kare daraja da kima da duk abin da ya kamata. An jangwale mu ta nan, an jangwale mu ta nan, an jangwale mu ta nan. Kar a ce dan suna da mulki wai ba za a zauna da Abba a gaya masa gaskiya ba. Dole jami'an tsaro su zauna da Abba. Wannan jangwale-jangwalen da ake so a yi a jihar Kano ba fa zai haifa wa da ɗa mai ido ba, ba kuma daidai ba ne. Kano so muke ta ci gaba. Kano muna cikin akuba, ba wutar lantarki. Kaddarawa ne yanzu Al-Safiyan, gwamna zai kirawo KEDCO ya zauna ya agreement da su, ya ɗauko wani abu ya bayar, ya ce a ba jihar Kano wuta, mutanen Kano su samu abin yi, su samu sana'a, yaran da suke makarantun nan da aka kai su ƙasashen waje a je a ci gaba da kula da su, a ba su abubuwan da za su ci gaba da karatu. Babu ruwan sha duk inda ka sani a garin nan, yan garuwa ne ga su nan suna yawo, sun yi alkawari za su kawo ruwan sha, za a sa almun. Duk abin da ya shafi tsaro a tsaya a kansu, a taimaki jami'an tsaro, a ba su abin da ya kamata, a ba su motocin hawa, a ba su kuɗaɗen da ya kamata domin su ci gaba da aiki. Rashin yin wannan, Allahu akbar, Allah ya sauke.